Mala'ikatu ya Maryam, inna Allah astafaki wa tahharaki واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. Waɗannan ayoyi suna cikin dalilai da suke nuna ɗaukakan matsayin da Maryam ta samu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, jatumar Annabi Isa alaihi salam. Babu shakka mata ce da ta samu ɗaukaka wajen Allah. Waɗannan ayoyi guda biyu kacal, da dai a ce su ne kaɗai suka yi magana akan darajar Maryam, wallahi sun isa musulmi ya gane wannan matan ta samu ɗaukaka a wajen Allah. Allah Maɗaukaki ya tura mala'iku ga Maryam, wa isqalatil mala'ika ya Maryamu inna Allah astafaki. Mala'iku suka ce, ya ke Maryam, lalle fa Allah ya zaɓe ki. Musamman Allah Tabaraka wa ta'ala ya aika mala'ikansa ga Maryam, yatumar Annabi Isa alaihi salam. Sakon da mala'ika zai kai shine albishir ga Maryam, Allah Maɗaukaki ya zaɓe ta. Me ake nufi da zaɓi a nan? Zaɓi ne na Allah Maɗaukaki saboda gyatumarta ita addu'an da ta yi, burin da ta yi a rayuwarta shine Allah ya ba ta ɗa namiji. Har ma ta yi alwashi idan Allah Maɗaukaki ya ba ta ɗa namiji, to wannan yaro za ta sanya shi cikin hidimar Baitul Maqdis. Har dai Allah Maɗaukaki ya ba ta juna biyu, lokacin haihuwa ya yi, gyatumar Maryam ba ta yi tsammanin cewa mace ce Allah Maɗaukaki ya ba ta ba, don haka wannan zaɓi ba na kowa ba ne face Allah. Wannan abu ake tunawa Maryam, lallai fa Allah Maɗaukaki ya yi nufin rahamarsa gare ta. Inna Allah hasfafaki, Allah ne ya zaɓe ki ba wani ba, saboda su iyayenki ma ba burinsu ne a ce sun haifi ya mace ba. Wa tahharaki, kuma Allah Maɗaukaki shi ya tsarkake ki daga ƙage da ƙarerake wanda Yahudawa suka jingina wa Maryam. Suna cewa Maryam ta yi zina kafin ta samu haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Allah Maɗaukaki ya tsarkake Maryam daga wannan ƙarya wanda Yahudawa suka jingina mata. Wasfafaki ala nisa'il alamin. Na uku, mala'iku suna miki albishir Allah ya zaɓe ki akan matan talikai baki ɗaya. Me ake nufi da wannan zaɓi na biyu? Daga cikin matan duniya kaf, Maryam ce Allah ya zaɓa ta samu damar haihuwa ba tare da ta samu damar tarawa da ɗa namiji ba. Wannan zaɓi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya zaɓi Maryam ya ba ta wannan kyauta, ita ce kaɗai matar da ta haihu ba tare da ta samu tarawa da ɗa namiji ba. Wannan dalili yasa aka samu malamai waɗanda ke ganin Maryam ita ce matar da ta fi daraja har zuwa ƙarshen zamani. A cikinsu kuwa akwai al'imam Qurtubi, Allah shi masa rahama. Yana cewa wannan magana ta Allah, wasfafaki ala nisa'il alamin, Allah ya zaɓe ki akan matan talikai, magana ce da take nuna cewa Maryam ɗaukakanta a wajen Allah ya wuce ɗaukakan kowace mace tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshenta. To amma wannan fahimta ce ta al-Imam Qurtubi. Malamai suna cewa magana ta tsaya ne akan zamanin Annabi Isa alaihi salam. Allah Maɗaukaki ya zaɓi Maryam ya fifita ta akan sauran mata da suke da rai a wancan zamani. Wannan maganar ba ta shafi matan da suka yi zamani da Annabi Muhammad ba. Galibin malaman sunna suna cewa hazihi al-ummatu afdal, al'ummar Annabi Muhammad darajanta ta ɗara al'ummar kowane annabin Allah. Saboda haka ita Maryam ta samu daraja akan mata, Allah Maɗaukaki ya fifita ta akan sauran mata da suka yi zamani da ita, banda matan da suka zo a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka duba at-tafsir samin na Ibn al-Uthaymin, mujallad na 3, shafi na 159. Kuma wannan yana cikin dalilai waɗanda suka sa aka samu manyan malamai a tarihin musulunci. An samu manyan malamai, malamai na sunna, waɗanda ke ganin cewa Maryam tana cikin annabawan Allah.
Saboda irin wannan girma, irin wannan daraja, irin wannan ɗaukaka wanda Allah Maɗaukaki ya mata. Misalin su shine al-Imam al-Qurtubi, Ibn Hazm al-Andalusi, al-Imam al-Ash'ari rahimahumullahu ta'ala. Cewa Maryam annabiya ce. A zai je mafi yawan malaman sunna, jumhurul ulama, akasarin malaman sunna a tsawon tarihi suna cewa babu annabi cikin mata. Kuma malamai da dama sun yi bayanai saboda gamsar da hujjoji waɗanda ke tabbatar da cewa ba a samu mace annabiya ba a tsawon tarihi. Cikin waɗanda suka yi bayani mai gamsarwa akwai Dr. Umar Al-Ashkar cikin littafinsa Ar-Rusul war Risalat, shafi na 89. Mun gabatar da hujjoji guda huɗu wanda ya ba da akan cewa wannan magana da Allah ya yi ba ta nuna cewa Maryam annabiya ce. Waɗanda ke cewa Maryam tana cikin annabawan Allah sun dogara ne da hujjoji. Daga cikin hujjojinsu akwai wannan ayar da muka karanta. Mala'iku suka ce wa Maryam, inna Allah hastafaki, Allah fa ya zaɓe ki. To wannan magana cewa Allah ya zaɓe ta, suka ce, ah, yaushe Allah zai zaɓi mutum sannan a ce baya cikin annabawansa? Malamai suka ce a kalmar zaɓi ba ta tsaya kan annabin Allah ba, wanda ma ba annabi ba ne yana iya samun kalma ta zaɓin Allah cikin Alƙur'ani. Don kaji an ce Allah ya zaɓuwa ne, wannan baya nuna cewa annabin Allah ne. A ga misali da ayoyin da suke suratu Fatir. Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wallazi auhayna ilayka min alkitab.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Allah madaukake ya ce wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wallazi auhayna ilayka min alkitabi, wannan abin da muka yi wahayinsa gare ka na littafi, wato alqur'ani ɗin nan, huwa alhaqqu, shine gaskiya. Alqur'ani littafin gaskiya ne, bai ƙunshi ƙarya ba, musaddiqan lima bayna yadayhi. Alqur'ani da muka yi wahayinsa gare ka yana gaskanta littafan da suka zo kafin zuwan shi. Alqur'ani yana gaskanta at-taura, injil, az-zabur, littafai magabata. Inna Allaha bi ibadihi lakhabirun basir. Lalle Allah mai ba da labari ne, mai gani ne ga bayinsa. Bi ma'ana Allah maɗaukaki yana sanin halin da bayinsa suke ciki, a sannan kuma Allah maɗaukaki yana ganin su. Yace thumma awrasna alkitaba.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Allah ya ce ma annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, thumma awrasna alkitaba alladhina safaina min ibadina. Mun baka littafin alqur'ani, mun gaya ma littafi ne gaskiya, babu ƙarya a cikinsa. Littafi ne wanda ke gaskanta littafan da Allah ya saukar gabaninsa. To bayan ka tafi ka bar duniya, thumma awrasna alkitaba, wannan littafin alqur'ani za mu bar gadonsa, alladhina safaina min ibadina, ga wasu mutane waɗanda muka zaɓa cikin bayinmu. Kaga Allah maɗaukaki ya bar alqur'ani gado a hannun musulmai. Musulmai su suke gadon alqur'ani a bayan rasuwar Annabi Muhammad. Kuma musulmi yana da daraja a wajen Allah. Allah yake alladhina safaina, mutane ne da waɗanda mun zaɓe su. Wato musulmi zaɓi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ka daidaita rayuwarsa da wani mutum matuƙar ba musulmi ba ne. Tun daga zamanin farko har zuwa zamanin ƙarshe, kamar yadda Allah ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kan sauran manzanni, haka nan aka fifita sahabbansa a kan sahabban dukkan wani annabin Allah.
Sannan kuma haka aka fifita al'ummar Annabi Muhammad. Ba ka daidaita musulmi na zamanin Annabi Muhammad da musulmi na zamanin Annabi Nuhu ko Annabi Ibrahim alaihi salam. Mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam musamman Allah Maɗaukaki ya zaɓe su. Kaga kenan musulmai zaɓi ne na Allah. To da dai a ce don an ce an zaɓi mutum a cikin Alƙur'ani ya zama annabi, to kenan da kowane musulmi ka gani a duniya shi ma annabi ne. Don Allah ya ce ya bar gadon Alƙur'ani ga mutanen da ya zaɓa. Su waye mutanen da aka zaɓa? Su ne musulmai, masu imani da Allah, masu imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma awrasna alkitaba alladhina safaina min ibadina, wata falala ta musamman wanda malamai suke cewa dukkan ayoyin Alƙur'ani babu ayar da ta fi sanya wa musulmi albishir da kwanciyar hankali da tunanin zai shiga aljanna fiye da wannan aya. Duk Alƙur'ani babu aya da ake ce mata arja ayatin fil Qur'an, ayar da musulmi ya kamata a ce ya sanya burinsa a cikin fiye da wannan aya. A saboda Allah ya ce ya bar gadon Alƙur'ani ga musulmai, mutane ne waɗanda Allah ya zaɓe su, zaɓi ne na Allah. Kuma wallahi ko da gida guda ne, idan mutum ɗaya musulmi ɗaya arne ne, kana iya bambanta su, saboda musulmi zaɓe ne na Allah. Allazina safaina min ibadina, to su musulmai kashi uku ne. Faminhum zalimun li nafsihi, akwai wanda ya cuci kansa, musulmi ne amma ya aikata sabon Allah, zunubansa sun rinjaya, ba a samun sa wajen ayyuka na alkhairi. Wa minhum muqtasid, sannan a cikin musulmai akwai matsakaici wanda shi ba a cewa yana cikin mutanen ƙwarai, sannan ba a sanya shi cikin mutanen banza. Yana ƙoƙarin sallah amma ba za ka same shi a nafila ba misali, kuma dai yana ibadan amma bai hana shi sabon Allah ba, ana kuma ƙoƙarin istighfari. Shi baka sanya shi cikin mutanen ƙwarai kuma baka sanya shi cikin mutanen banza. Allah ya ce to kashi na uku, wa minhum sabiqun bil khairati, a cikin musulmai ana samun wanda ya tsere ma kowa ta yawan ayyukan alkhairi. To amma fa ka sani, zalika huwa al-fadlul kabir, a bi iznillah, ko nan ma ya taho ne da izinin Allah. Wannan hakika falala ce mai girma. Bayan Allah ya ce musulmai kashi uku ne, akwai azzalimi, akwai matsakaici ta wajen riko da addini, akwai wanda ya tsere ma kowa bi iznillahi, na ba dabarar su ba ne, izini ne na Allah. Waɗannan mutane gaba ɗaya ne Allah ya ce jannatu adn.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Jannatu adnin yadkhulunaha, Allah yake gidajen aljannan zama dukkan su za su shiga, da azzalimin da matsakaici ta wajen riko da addini da wanda ya tsere ma kowa, in dai kana cikin al'ummar Annabi Muhammad. Allah ya ce makomarka gidan aljanna. A don haka yasa Muhammadu Aminu Shankiti ya ce ya kamata ayan nan in za a rubuta ta, a rubuta ta da tawadan hawaye. Wato kamata ya yi musulmi in zai rubuta wannan gurin ya zamanto tawadarsa ita ce hawayen da ke fita daga idanunsa, saboda Allah Maɗaukaki ya san irin zaluncin da mutane ke yi. Amma duk da haka aka ma fara da azalimi don kar ka ɗauka Allah bai san da su ba. Thumma awrasna alkitaba alladhina safaina min ibadina, musulmai zaɓin Allah ne, in ji Allah. Don musulmi zaɓin Allah ne. Fa minhum zalimun li nafsihi, akwai azzalimi, wa minhum muqtasid, akwai matsakaici, wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Allah ya tattara su ya ce jannatu adnin yadkhulunaha, gidajen aljannan nan dukkan su za su shiga. Yuhallawna fiha min asawir, ana musu kwalliya, a ba su warwaro min zahabin na zinare, wa lu'lu'a, ga lu'lu'u, wa libasuhum fiha harir, kayan sawan su gidan aljanna an ɗinka shi da alharir. Azzalimi ya tsinci kansa gidan aljanna kasancewar kawai yana cikin mabiyan Annabi Muhammad.
Wallahi ba abin da suke banda godiyan Allah. Me Allah ya ce wa qalu?
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Wa qalu, sun kasu kansu sun sani ba aikin su ne ya sa su gidan aljanna ba, falala ce ta Allah da kuma rahamarsa. Don haka suke godiya ma Allah. Alhamdulillah, godiya yabo sun tabbata ga Allah allazi azhaba anna alhazana, wanda ya kawar mana da bakin ciki a wannan rana. Kana gani ana watsa mutane wutar jahannama, amma ku aka sa ku gidan aljanna. Babu dalili face kawai dan kana cikin mabiyan Annabi Muhammad. Inna rabbana lagafurun shakur. Lalle Allah Ubangijinmu mai yawan gafara ne, kuma Allah mai godiya ne. Komi kankancan alkhairin da ka masa, komi kankancan aikin musulmi, Allah Maɗaukaki zai masa godiya a kai kuma ya sa shi a gidan aljanna. Don haka al'allama Muhammadu Aminu Shankiti cikin Adwa'ul Bayan, mujallad na 6, shafi na 183, ya ce faqad bayyana ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima anna irasa hadhihi al-umma li hadha al-kitab dalilun ala anna Allah astafaha. Musulmai sun gaji alqur'ani. Alqur'ani magana ce ta Allah. Suwaye suke riƙe da maganar Allah a duniya a yau? Musulmai. To wannan fa wani zaɓi ne na Allah. A yadda rayuwa ta gurɓata, a ce yau kana riƙe da maganar Allah, bil haƙiƙa zaɓe ne na Allah Maɗaukaki. Shine Allah yake yaba muku da har kuka iya riko da littafinsa, kuma ko da ba ku yi aiki da littafin ba, saboda girmama maganar Allah kun riƙe, wannan dalilin Allah zai sa ku gidan aljanna. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا وبين أنهم ثلاثة أقسام. الله ya bayani cewa musulmi kashi uku ne. Al-awwalu az-zalimu li nafsihi. Kashi na farko musulmi zaka tarar da shi azzalimi, illa dai sunansa musulmai, amma musulmi ɗabi'arsa duka na kafiri. Wa huwa allazi yuti'u Allah walakinahu ya'sihi aidan. Yana bautan Allah, yana sabon Allah, jifa jifa akan same shi a masallaci ana ibada da shi, amma abin da ya shafi murɗiya da zalunci da cuta ba ka rasa shi a wannan guri, wanda Allah madaukake yake faɗa cikin suratul Tauba aya ta 102: wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce wa akharuna, akwai wasu musulmai suna nan, i'tarafu bi dhunubihim, sun yadda suna laifi. Ka san babban abin da ake so da kai kenan, ka yadda kana sabo, sannan tunda ka yadda kana zunubi, ka dinga neman gafaran Allah. Wanda shi ake so ga musulmi. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, sun cuɗanya aiki mai kyau da mara kyau, ayyukan su hanjin jimina ne. To amma dai asallahu an yatuba alaihim, ana fatan Allah ya yafe musu. Wato sun yarda suna sabon Allah, amma kuma suna ta ƙoƙarin neman gafaran Allah. Sai Allah ya ce inna Allah ghafurur rahim. Lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Wato laƙani na samun gafaran Allah shine sadaka. Lokacin da kaga ka kasa barin zunubi, to ka lizimci sadaka. A dalilin sadaka da kake, tunda kana tausayin bayin Allah, shi ma Allah maɗaukaki zai tausaya maka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Shi yasa Allah ya ce khudh min amwalihim.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم والله سميع عليم.
Allah ya ce khudh min amwalihim, ka amsa sadaka daga dukiyansu. Khudh min amwalihim sadaqatan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka amshi sadaka daga dukiyarsu, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wannan sadaka a dalilinsa Allah maɗaukaki zai tsarkake su. Don haka yana da kyau mutumin da ke zunubi ya yawaita yin sadaka. A dalilin sadakan nan da yake yi, Lokacin da ya ba da sadaka ake masa addu'a, kamar yadda zamanin manzon Allah irin waɗannan mutane suke kawo sadaka ga manzon Allah. Allah ya ce wa annabi wa salli alaihim, duk wanda ya baka sadaka kai masa addu'a. Inna salataka sakanu lahum. Kaga addu'ar da kake musu nan yana samar musu nutsuwan Allah. Wallahi duk lokacin da ya zamanto ka gagara barin wani saƙon Allah, to sai ka ɗauki sadaka kana badawa. Wannan mutumin da ka bashi sai ce Allah shi maka gafara. Wancan da ka bashi Allah ya ce Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan da ka bashi ce Allah ya sa a gama lafiya. Addu'o'i fa suke ma, waɗannan addu'o'in suna samar maka nutsuwan Allah. Wallahu sami'un alim. Allah kuwa mai jin addu'a ne, Allah masani ne wanda ya cancanta a amsa ma addu'arsa. Har ma Allah yake tambaya, alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawba?
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Allah yake tambaya ce su waɗancan fasikai azzalumai musulmai masu bin annabi Muhammad waɗanda sun aikata laifi ya zama to ayyukansu hanjin jimina ne, akwai na ci akwai na zubarwa, khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Allah yake tambaya, alam ya'lamu, ashe su sani ba, anna Allah huwa yaqbalu tauba. Allah ɗin nan fa yana karɓan tuba, komai yawan zunubinka baka sani ba ne Allah yana karɓan tuba an ibadihi wa ya'khudhu sadaqati, kuma Allah yana karɓan sadaka, yana karɓan tuba, yana karɓan sadaka. Wa anna Allah huwa tawwabur rahim. Allah shine mai yawan karɓan tuban bayi, Allah maɗaukaki mai yawan jin kai ne ga bayi. Don haka kenan musulmai kashi uku ne. Akwai mutum wanda yake ayyukansa marasa kyau sun fi yawa. Wasani al-muqtasid wa huwa alladhi yuti'u Allah wa la ya'sihi. Sannan akwai musulmin da ya zamanto halinsa yana tsaka-tsaki, yana bin Allah, duk da haka kuma ana samun shi cikin masu sabon Allah. Walakinahu la yataqarrabu bin nawafil min at-ta'ati. Za a same shi cikin sallar farilla banda nafila. Azumi baya yi sai Ramadan ya zo, in ya wuce ba ruwansa da tadawu'i, in ya tafi ya sauke haji babu ruwansa kuma da umara. Wato shi farilla ɗaya yake kulawa da shi, baya kulawa da nafilfil. Sannan kuma yana ƙoƙarin biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da aka ce yayi yana yi, wanda aka ce ya bari yana ƙoƙarin bari, duk da cewa baya ƙoƙari wajen kulawa da nafilfil, wanda shi ake cewa matsakaici. Wa salisu, kashi na uku su ne as-sabiqu bil khairati, wanda ya tsere ma kowa ta wajen yawan ayyukan alkhairi. Waye ya tsere ma kowa? Wa huwa allazi ya'ti bil wajibati. Duk abin da aka ce wajibi ne, wannan musulmin zaka samu yana ƙoƙarin yi. Wa yajtanibu muharramati, abin da aka haramta yana ƙoƙarin nisantarsa. Wa yataqarrabu ila Allah bi ta'ati wal qurbat. Sannan abin da duk aka ce in an yi za a kusanci Allah, to zai yi shi. Nafila ne na sallah, tadawu'i na azumi, umara ce, sadaka, duk abin da aka ce in dai ji an faɗa cikin wa'azi ayi kaza za a kusanci Allah, to zai yi. Allati hiya ghairu wajiba. Wa hadha ala asahhi al-aqwal fi tafsir zalimi li nafsihi. Muhammad al-Amin Shanqiti ya ce to wannan in ka ɗauki fassara mafi inganci game da waɗannan mutane da Allah ya kasa su a cikin suratu Fatir, mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin an samu fassara daban-daban na malaman sunna. Wannan ayan ta samu fassara daban-daban tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wannan ita ce mafi ingancin fassara wanda aka samu daga bakunan magabata, inji Muhammadu Aminu Shankiti. Thumma innahu ta'ala bayyana anna irasahum alkitaba huwa al-fadl al-kabir minhu alayhi. Allah yayi bayani, idan ka samu kanka cikin musulmai masu imani da Annabi Muhammad, to kayi godiya ga Allah, don kuwa babban falala ce. Har ma ka samu kanka cikin masu bin Annabi Muhammad, a zalika huwal fadlul kabir, wata falala ce mai girma, domin kuwa Mutanen da suke bin manzon Allah mutane ne waɗanda tun farko Allah ya zaɓe su, ya fifita su, ya bambanta su da sauran ‘yan adam tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya. Musulmi yana da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan Allah ya musu alkawari tun da har kun iya riko da littafin Alƙur'ani, suma wa'adal jami'a bi jannati adnin, Allah ya muku alkawari dukkan ku da mai laifi cikin ku da wanda bai yi laifin ba, Allah Maɗaukaki zai sa ku gidan aljanna. Kuma kun sani wa huwa la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alkawarinsa. Wannan malami ya ce to a nan muna samun hujja waɗanda ke ganin cewa Maryam annabiya ce saboda Allah ya aiko mala'ika, mala'ika ya ce mata inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki ya ke Maryam. Wai saboda mala'ika ya ce Allah ya zaɓe ta shi yasa aka ce mata annabin Allah. To ya za ka yi kuma da wannan magana wadda take suratu Fatir, summa awrasna alkitaba alladhi nastafaina. Allah ya ce duk musulmi zaɓin Allah ne. Kaga kenan kowane musulmi ya zama annabin Allah. Don haka ashe dan an ce an zaɓuwa ne a Qur'ani bai isa hujja cewa annabin Allah ba ne. Kalmar zaɓi tana zuwa a inda ta dace. Allah ya zaɓi Maryam, wato ya kawo ta mace wanda ba zaɓin iyayenta ba ne. Allah ya zaɓi Maryam ya nufe ta da haihuwar Annabi Isa ba tare da ta yi jima'i da namiji ba. Wannan zaɓi ne hakika, don ba taɓa samun mace da ta samu irin wannan hali ba in ban da ita. Malamin nan ya ce kuma hujja ta shida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya Maryam cikin mata da suka kammala kamar yadda bayani ya gabata, inda malamai suke cewa hujjar su game da cewa Maryam annabiya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga wasu mata da ya ce sun samu daraja ta kamala, daga cikin su ya sanya Maryam. Sai ya ce a wannan baya nuna cewa matan annabawa ne, domin an sanya Maryam cikin su don a yi bayani irin falala wadda ya mace take iya samu. Maryam ta kai makura a wannan sashi, amma ba wai ana nufin tana cikin masu samun annabci wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Yace na bakwai, warada fil hadisi, an samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cewa inna Fatima sayyidatu nisa'i ahli aljanna. Fatima yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce ita ce shugaban matan aljanna. To idan kana gani wancan magana wanda Allah maɗaukaki ya faɗa wa Maryam, wasfafaki ala nisa'il alamin, Allah ya zaɓe ki akan matan talikai, ka fasara shi da matan duniya misali. Allah ya zaɓi Maryam akan matan duniya. Ga kuma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Fatima sayyidatu nisa'i ahlil janna. Fatima ita ce shugaban matan 'yan aljanna. Duk da cewa akwai riwaya da take cewa illa ma kana min Maryam ibnati Imran, duk da cewa akwai bayani game da Maryam ta samu darajar ta a nan duniya, Fatima kuwa darajar ta tana alƙiyama, ita ce take shugabantar matan aljanna. Wa hadha yabtulu alqawla bi nubuwwati man ada Maryam. Idan ka ce Maryam annabiya ce saboda Allah ya zaɓe ta akan sauran matan duniya, to wadda aka zaɓa akan matan lahira a ina ga tafi cancanta ta zama annabiya ko? Ya anna Fatima laysat nabiyya jazman. Tun musulmi ya yarda Fatima ba annabin Allah bace. Don haka kenan tun da Fatima ba ta zama annabiya ba, kuma gashi darajar da ta samu wajen Allah ya ɗara darajar da Maryam ta samu a wajen Allah. Saboda Maryam ta shugabanci matan duniya misali, ita kuwa Fatima tana shugabantar matan aljanna. Wanda ya shugabanci mata na lahira darajarsa ta fi a wajen Allah ko? Don Allah maɗaukaki ya gaya mana wal akhiratu khairul laka min al ula, lahira ta fi duniya. Wanda ya samu darajar lahira wannan shi ake cewa ya samu ɗaukaka wajen Allah, ba wanda ya samu daraja ta duniya ba. Don haka kenan waɗannan hujjoji ba su inganta ba a ce an dogara da su a ce Maryam annabiya ce. Sannan na ƙarshe Allah Maɗaukaki ya mana bayani haka nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara da hadisansa, ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da cewa Maryam darajar da ta samu ita ce na siddiƙai, wa ummuhu siddiqa, gyatumar Annabi Isa siddiqa ce fi maqami sana'i alaiha, a wurin da Allah Maɗaukaki yake yabonta. Kenan darajar da ta samu a duniya Daraja ce wadda ta kai matsayin siddiqa, wato siddiqiya in ka ɗauki wannan sashi ba sashi na annubuwa ba, a sashi na siddiqiya Maryam ta kai makura, wato tana cikin bayin Allah waɗanda sun kai makura a sashi na daraja na siddiƙai, amma ta sashin annabawa ba ta ciki. A wannan shine abin da fahimtar malaman sunna ta zo daidai a kai, wanda Alqadi Iyad ya ɗauko ijma'insa in ka duba littafinsa, haka nan al-Imam an-Nawawi da kuma Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, mujallad na 6 shafi na 546. Haka nan magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 4 shafi na 396, da kuma littafin sa da ake kira As-Sufdiyya, mujallad na farko shafi na 198. Yana da kyau mu gane cewa wahayi iri biyu ne. In ka ji an ce an yi wahayi, to kalmar wahayi tana zuwa da ma'ana kashi biyu. Akwai wahayi daga Allah, sannan akwai wahayi daga shaitan. A yadda ayoyin Alkur'ani suka zo da bayani kenan. Kar ka ji an ce an yi wahayi kawai sai ka ɗauka wanda aka masa wahayin ya zama annabin Allah. Kalmar wahayi a Alkur'ani ta zo kamar kashi biyu. A sannan wahayin nan baya taƙaita kan annabawan Allah kawai. Allah Maɗaukaki yana iya saukar da wahayi ga mutumin da bai ma kai darajar annabin Allah ba, a wanda ana samu cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke samun muwafaka da maganar Allah, maganar sa ta yi muwafaka da dacewa da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Misalin su shine Sayyiduna Umar. Allah Maɗaukaki yanayi masa abin da ake cewa ilhama, wahayi. Amma wahayin da Umar ke samu ba wahayi ne irin na annabci ba, don haka ba a kiransa annabin Allah, duk da cewa akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da dai Allah zai aiko annabin Allah bayana, to da ku Umar ne. Amma wannan bai hana kasancewar Umar yana samun wani nau'in wahayi na ilhama daga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Akwai misali labarinsa wanda ke cikin littafin Ad-Durrul Mansur na al-Imam Suyuti a mujallar na 6 shafi na 65, da Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, mujallad na 5 shafi na 48, haka nan Kitabul I'tiqad, mujallad na farko shafi na 315. Ka duba sharha na Sahihu Muslim na al-Imam an-Nawawi, juz'i na 15 shafi na 166, da Fathul Bari, mujallad na 6 shafi na 516, da ma mujallad na 12 shafi na 376. Haka nan Dala'ilun Nubuwa na Abu Nu'aym, mujallad na 12 shafi na 795, da Kashful Khafa, mujalladi na 2 shafi na 174. Malamai sun ɗauko wannan labari game da Sayyidina Umar, kuma Ibn Hajar al-Asqalani ya ce labarin yana da kyau, labarin ba shi da muni. Haka nan Muhammad Nasiruddin al-Albani ya kawo hadisin cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 1110. Ka duba Silsilatul Sahiha, mujallad na 3 shafi na 101, wanda asalin kissa tana cikin Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi da kuma Sharh Sunna na Lalaka'i al-Imam al-Tabari. Haka nan Ibn al-Arabi cikin littafin sa Karamatul Awliya, hadisin da Abdullah bin Umar ya ba da labari. Abdullah bin Umar dan Sayyiduna Umar ya ba da labarin abin da ya auku game da Sayyiduna Umar, wanda labarin ya yawaita cikin al'umma, kusan an san shi. Wata rana Abdullah bin Umar ya ce wajjaha Umaru jaishan. Sayyiduna Umar ya tura rundunar mayaka, ya shirya mayaka waɗanda zai tura su yankin Farisa, wani guri da ake kiransa Usbuhan, yanzu yana cikin ƙasar Iran. A lokacin da aka shirya waɗannan mayaka, wa walla alaihim rajulan yud'a Sariya, akwai wani mutum da ake kiransa Sariya bin Zunaim ad-Di'li. Sariya bin Zunaim ad-Di'li wato yayi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk da cewa bai taɓa ganin sa ba, amma kuma Allah bai nufe shi da musulunta ba sai bayan rasuwar manzon Allah. A duk da cewa kuma ya ruwaito hadisai, amma ba a kiransa sahabi. Kuma Ibn Hajar al-Asqalani ya sanya sunansa cikin sahabbai in ka duba al-Isaba, mujallad na 2 shafi na 279.
Wanda ya yi rayuwa a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam amma bai musulunta ba sai bayan rasuwar manzon Allah, ana kiransa al-mukhbaram. Wannan mutumin yana cikin su, asalinsa kasur gumin barawo ne, Sariya bin Zunaim ad-Di'li. Wallahi in ka duba littafin tarihi da ake bayarwa game da shi, aka ce yana cikin mutanen da suka kware wajen sata a wancan zamani. Gashi da baiwan gudu, komai gudun doki bai wuce shi. Allah cikin ikonsa sai ya nufe shi rana guda ya musulunta. Kuma lokacin da ya musulunta, musuluncinsa ya yi kyau, domin sha'ani ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana iya gyara al'amarin mutum, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, za ka ga mutum farkon rayuwarsa ba ta yi kyau ba, amma ƙarshen rayuwarsa sai ta yi kyau. A don haka ana la'akari ne da ƙarshen rayuwar ɗan adam. Allah ya sa ƙarshen mu ya kyau. Wannan mutumi ya samu rahama ta Allah Maɗaukaki, ya musulunta, kuma musuluncinsa ya yi kyau. Lokacin da Sayyidina Umar ya shirya mayaka za a tura su yaki, Sayyidina Umar sai ya kira wannan mutumin Sariya bin Zunaim ad-Di'ili, ya ce na shugabantar da kai, kai za ka zama shugaban wannan tawaga na mayaka da za a tafi Usbuhan. Abin ya auku hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 23, bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shekara 12 kenan, zamanin Sayyidina Umar. To Abdullahi bin Umar ya ce fa bainama Umar yakhutub, mayaka sun tafi yaƙi, wata rana Umar yana kan mimbarin masallacin Madina yana huɗuba, sahabbai suna zaune, musulmai ana sauraron shi. Yana cikin huɗuba ja'ala yunadi, sai aka ji Umar yana cewa ya sariyatal jabala, ya sariyatal jabala, ya sariyatal jabala, ya kai sariya ka tafi dutsen nan mana, ka tafi dutsen nan. Sahabbai da waɗanda ke zaune wanda sai kalli wannan ya lafiya dai wannan mutumin da wa yake magana kuma? Lokacin nan in ji Abdullah bin Umar, summa qadima rasulul jayshi fa sa'alahu Umar fa qala ya amiral mu'minin hazimna fa bainama nahnu kadhalik. Bayan waɗannan mayaka sun dawo, Sayyidina Umar yake tambayan su yaya aka yi, suka ce alhamdulillah mun ci nasara. Ku bani labari, suka ce abin mamaki muna cikin yaƙi, fa bainama nahnu kadhalik, a ya zamanto makiya Allah sun yi mana ƙawanya, kafirai sun tsare gabanmu, sun tsare bayanmu, sannan gefenmu kuma dutse ne. Mun rasa yadda za mu yi, wanda muna cikin wannan yanayi fa sai kawai fa sami'na sautan yunadi, sai muka ji wata murya cikin gajimare ana kira, duk mutane sun ji, ana cewa ya sariyatal jabala, ya kai sariya ga dutse ku hau mana. Fa asnadna zuhurana, sai muka jiyo wannan murya, babu wanda bai ji ta ba cikin sojoji da ke tare da musulmai a wannan lokaci. Sai muka juya bayan mu gaba ɗaya muka fuskanci dutse, muka tinkari makiyan Allah, ya zamanto bayan mu ya mana garkuwa cikin ikon Allah. Ya amiran mu'minina hazimna, sai muka tarwatsa kafirai, kuma Allah maɗaukaki ya ba mu nasara. Akwai wata riwaya aka ce lokacin da Sayyidina Umar yake wannan magana akan mimbari, fakila sai aka ce ma Umar innaka kunta tasihu hakaza wa hakaza, wanda shi ma wannan riwaya din isnaduha hasanun. Akwai wata riwaya har yanzu ta Abdullah bin Umar da yake cewa kana yakhutubu yawmal juma'a, Umar yana hutuba a ranar Juma'a, fa urida fi khutbatihi, yana cikin hutuba sai Allah ya nuna masa halin da mayaƙan musulmai suke ciki a can makura ƙasar Iran. Shi yana Madina yana cikin hutuba Allah ya nuna masa. Kaga wannan wahayi ne, amma ba wahayi na annabci ba, wannan wahayi ne na ilhama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna masa. In ji Abdullah bin Umar an qala, sai ya ce ya sariyatal jabala, ya kai sariya ga dutse a bayanka. Faltafata nasu ba'dhum ila ba'd. Abdullah bin Umar ya ce a cikin masallacin Annabi sai mutane na kallon juna, a yaya dai wannan lafiyar sa kuwa, wannan yana tambaya. To dai yana ya ci gaba da hudubarsa, mutane suna mamaki, wasu na cewa laqad janna innahu la majnun, wannan mutumin fa ya taɓa ku saukar da shi daga minbari. Kun ji magana da yake wa ya sariya ga dutse a bayanka, anya ko bai taɓu ba. Fa dakhala alaihi Abdurrahman bin Auf, aka yi haƙuri har Allah Abdurrahman bin Auf ya shigo wajen Sayyidina Umar wa kana yatma'innu ilayhi.
Yana da nutsuwa da Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Umar, kuma yana cikin waɗanda suke kusantar Sayyidina Umar, tunda yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda manzon Allah ya musu albishi da samun gidan aljanna. Abdurrahman bin Auf da ya shigo ya same shi ce, Umar, ka bar mutane cikin damuwa fa. Innaka lataj'alu lahum ala nafsika maqalan baina anta taqub iz anta tasihu. Ka sa mutane suna ta maganarka, al'amari ya cika gari, ana ganin kamar ka samu taɓin hankali. Kana cikin huɗuba kawai aka ji ka kama ihu, ya sariyatal jabal, ayu shay'in haza, me ya faru? Jama'a suna son su sani, shin ko ka samu wata damuwa ne? Faqala, sai Umar ya ce, wallahi inni ma malaktu zalika. Wallahi kun ga wannan magana fitowa baki na ta yi, ni kaina ban san yadda aka yi ba. Ra'aituhum yuqatiluna inda jabal, ina cikin huɗuba sai kawai zuciyata ta kai ni ga waɗannan mutane da na tura su sariya, ta kai ni tunaninsu, sai kawai ina gani a gabana gashi nan an musu ƙawanya za a murkushe su, to kuma gefen su akwai dutse, shine kawai sai na ji na kama kiransa ina cewa ga dutse nan ka hau mana. Faqala, ya ce, wa ma fi khuldi anna al-mushrikina hazamu ikhwanana, saboda a lokacin da Allah maɗaukaki wato ya kawo min irin wannan tunani, yanayin yanda na ga musulmai suna ciki, abin da nake tambali shine ba za su kai labari ba, saboda yawan kafirai da irin tsarin yaƙi da aka yi wa musulmai, da zaran an samu damar yi musu ƙawanya kwanansu ya kare. Wa annahum yamurruna bi jabalin, kuma cikin ikon Allah bayan su mutane, gaban su mutane, gefen su mutane, Allah ya sa ɗaya gefen nasu dutse ne, amma musulmai hankalin nasu bai kai ga wannan dutsen ba, suna daɗa tinkaran gaban su, ba su san cewa gaban su akwai makiya ba. Shine nake cewa kar ku yi ta gaban ku, ku hau wannan dutsen. Fa in adalu ilaihi qatalu min wajhin wahidin, da za su fuskanci dutsen su haushi, kaga ya tabbata kenan sun samu garkuwa da dutse, sun tabbata bayan su babu makiya, za su fuskanci gaba da dama da hagu ne kawai. Amma in suka bar wannan dutsen, ƙarshe za a ci nasara a kansu. Wa in jawazu halaku, na tabbata in sun wuce wannan dutse a irin halin da na gani, wato za su halaka. Fa kharaja minni ma tazumuna annakum sami'tumuhu, ya ce shi yasa kuka ji ina faɗin magana. Qala fa ja'a al-bashir ba'da shahr. Abdullah bin Umar ya ce to bayan wannan abu ya auku da wata guda, sai ga mai albishir ya taho, sai da aka samu kwana 30 sannan sai ga albishir ya taho Madina. Ai mayaƙan nan da Sayyidina Umar ya tura waɗanda suka je yaƙi a yankin Usbuhan, ƙasar Iran, gabacin Iraki, waɗannan mutane sun ci nasara. Wa zakara annahum sami'u sauta Umar fi zalika al-yawm, ya ce kuma babban abin da ya ba su mamaki, dukkan wani musulmi da ke filin yaƙi a wannan rana ya ji murya cikin sararin samaniya, kuma muryar da ya ji ya tabbata murya ce ta Sayyiduna Umar. Fa adalna ila jabal, shine gaba ɗayan mu babu wani wanda ke da shakka, dan dukkan mu mun ji murya cewa ku koma kan dutse, kawai sai muka juya, kamar an ba mu umarni da mu da kwamandan namu. Fa fataha Allahu alaina, Allah ya ba mu nasara. Wannan kissa malaman hadisi da dama sun inganta shi, cikin su har da Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisin yana da kyau. Hassanahu fi sahiha, hadisi na 1110. An yi wa Bin Baz tambaya game da wannan kissa. Al-ikhwa yas'aluna ya fadilata shaykh, gafata malan, yan uwa suke tambaya, wa yaquluna ma hukmu shar'i fi ma yurwa, ina hukunci game da labari da ake badawa, anna Umar Ibn al-Khattab, ana cewa Sayyidina Umar ra'a sariyata wa huwa yaktubu ala al-minbar fi al-ma'raka. Ana cikin gwabza yaki, Sayyidina Umar Allah maɗaukaki ya nuna masa sariya da mayaka a filin daga, fi mawqifin wato harajin ma'al a'da, a wurin da ya zamanto musulmai sun samu kunci tare da makiyansu. Allah maɗaukaki ya nuna wa Umar, shi kuma yana kan mimbari a Madina. Fa qala lahu, ya ce masa, ya sariyatal jabala, Hal hadhihi al-qissa haqiqa hadathat fil am min al-khayal? Shin gaskiya ne wannan kissa abin da ake ba da labarin nan ya auku, ko kuwa shirme ne kawai mutane suke ba da kamar tatsuniya? Narju minkum ifada, muna so gafata ma da kai mana bayani. Bin Baz ya ce inna hadhihi al-qissa mashhura an amir al-mu'minin Umar radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kissa yadda kuka jita ta shahara game da Sayyidina Umar. Ta shahara, idan aka ce kissa ta shahara, magana ta bi duniya, kowa ya santa. Annahu kana yakhutubu, cewa yana cikin huduba yawmal juma'a, yana wa mutane huduba a ranar juma'a ala mimbarin nabi, yana kan mimbarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kana Sariya bin Zunaym ad-Di'li, Sariya bin Zunaym ad-Di'li, wanda shine qa'idan li ahdi saraya fil Iraq, ya zama to jagoran waɗannan mayaka da aka tura ƙasar Iraki. Ya tafi ana yaƙi, fa husirar rajulu, aka yi ma musulmai ƙawanya. Fa aqla Allah ta'ala amiran mu'minin Umara, Allah ya nuna wa Sayyidina Umar halin da musulmai suke ciki, ma asabahu. Fa khatabahu Umar min al-minbar. Sayyidina Umar yana kan mimbarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Madina, yayi magana da Sariya yana filin daga. Fa sami'ahu Sariya, kuma Sariya ya ji muryar Sayyidina Umar. Fa aqsama bil jabali, ya samu mafaka da wannan dutsen. Fa salima, ya kuɓuta, musulmai su ma suka kuɓuta. Bin Baz ya ce wa mislu hadhihi al hadisa, wannan labari da ire-irensa, tu'addu min karamatil awliya, ana lissafinsa cikin karama na waliyan Allah. Wannan wata karama ce wadda Allah maɗaukaki ya ba mu Sayyidina Umar ita. Fa inna lil awliya karamatin yujriha Allah ta'ala ala aidihim. Waliyan Allah suna samun karama wanda Allah ke gudanar da ita akan hannayensu. Me yasa Allah ke ba ma waliyansa karama? Tasbitan lahum wa nusratan lil haqqi. Bin Baz ya ce saboda Allah ya tabbatar da su akan gaskiya, kuma saboda Allah ya ba su taimakonsa akan wato gaskiya. Wa hiya mawjudatun fi ma salafa min al-umam. Bin Baz ya ce irin wannan karama an same ta cikin magabata, wa hiya fi hadhihi al-umma. Sannan wannan karama tana nan cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bin Baz ya ce wala tazalu baqiyatan ila yawmil qiyamah. Wannan karama ba za ta gushe ba har zuwa tashin kiyama. Ana samun ta cikin musulmai. Wato Bin Baz yana nufin ba abin mamaki ba ne, ba Umar kadai ba, ana iya samun mutumin da a yau zai yi magana da wani yana ƙasar Saudiya idan Allah Maɗaukaki ya nufin sa da karama. Yace wa hiya amrun khariqun lil ada yuzhiruhu Allah ta'ala ala yadil wali. Wannan abu ne wanda ya kece ma al'ada ta ɗan adam, abin da ya saba tunaninka, ya saba ma abin da ka sani ka saba da shi, Allah sai ya aikata shi a duniya saboda ya tabbatar da mutum wa ta'yida lil haqqi, kuma saboda Allah maɗaukaki ya ƙarfafa ma gaskiya. Don haka ba abin mamaki ba ne don ka ji labari irin wannan ya auku. Wato nau'i ne na wahayi, Allah ne ya sanar da Umar yana Madina, amma wannan wahayi ba wahayi ne na manzanci ba, wahayi ne da ake kiransa na ilhama. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 12, shafi na 77. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce falaysa fil muhdasina al mulhamina, irin waɗannan mutane su ake kira al muhdasuna, ana kiransu kuma al mulhamuna, masu ilhama, wanda Bahaushe yake cewa bakinsa kamar yankan wuka. Akwai su waɗannan suna ƙarƙashin babi na wilaya, wato yana daga cikin irin kyautar da Allah ya masa na Umar. Shine wato Sheikhul Islam ya ce malamai wato suna kiran waɗannan mutane al-muhdasina al-mulhamin. Al-muhdas wanda Allah ke bashi labari, shi kuma ba annabin Allah ba, ba annabi ba ne, amma Allah ya masa wahayi na ilhama. Sai Sheikhul Islam ya ce to in ka tara su suna da yawa, falaysa fil muhdasina wal mulhamina afdalu min Umar, babu wanda ya fi Sayyiduna Umar daraja idan ka tara irin waɗannan mutane waɗanda suke cankar gaskiya, Da zaran sun buɗe baki sun yi magana, magana su ba ta faɗuwa, Allah Maɗaukaki zai sa ta dace da gaskiya. Me yasa sayyidina abin nan Sheikhul Islam ya ce Sayyidina Umar babu kamarsa cikin mutane waɗanda suke samun wahayi na ilhama? Saboda akwai hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai ingantaccen hadisi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu qad kana fil umami qablakum muhdathun. A zamanin da kafin zuwan zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an yi mutane waɗanda suke magana, magana su kuma ta dace da gaskiya. Almuhdasuna, Allah yana sanar da su wani abu alhali ba annabawa ba. Manzon Allah ya ce fa in yakum fi ummati minhum ahadun, idan akwai wani daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda za su faɗi magana ta dace da gaskiya a cikin al'ummata, fa Umaru minhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake to Umar yana cikin su. Sannan akwai wata riwaya na hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad kana fi man kana qablakum min bani isra'ila rijalun yukallimuna min ghairi an yakunu anbiya. A zamanin da, zamanin banu Isra'ila, an samu mutane waɗanda suke cankar magana, in sun yi magana sai ta dace da gaskiya, magana su ba ta faɗuwa, min gairi an yakunu anbiya. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 3486. A zamanin banu Isra'ila an samu mutane waɗanda in sun faɗi magana, maganar ba ta faɗuwa, kuma su ba annabawa ba. Manzon Allah ya ce fa in yakun min ummati minhum ahadun fa Umar. Idan akwai wani cikin su a zamanin al'ummata, to baya wuce Sayyidina Umar, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai riwaya ta Abu Huraira, tana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, hadisi na 2398: laqad kana fi ma kana qablakum min al-umami nasun muhdathun, fa in yakum fi ummati ahadun fa innahu Umar. A zamanin da an samu mutane waɗanda suke faɗin magana ta dace da gaskiya, da muhaddisuna, fa in yaku fi ummati ahadun, idan akwai wani daga cikin al'ummata wanda za a samu in ya faɗi magana, maganarsa ba ta faɗuwa, to Sayyidina Umar. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Akwai littafai da dama waɗanda sun ruwaito hadisan nan. Za ka ƙirga littafan hadisai kamar guda 50 waɗanda suka ɗauko wannan hadisi suna tabbatar da maganar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Umar mutum ne wanda in ya faɗi magana ba ta faɗuwa. Wata baiwa ce Allah ya masa. Dama can akwai irin waɗannan mutanen, Allah yana sanar da su, alhali kuma su ba annabawa ba. Wata riwaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam takun ummatun illa wa fiha murawwa'una. Babu wata al'umma face cikinta an samu mutanen da Allah ke ba su labari, kuma su ba annabawa ba. Fa in yakun fi hadhihi murawwa'un fa huwa Umar Ibn al-Khattab. Idan har akwai wani wanda ke cankar gaskiya cikin al'umma ta, bai wuce Sayyidina Umar. Al-murawwa'u huwa alladhi yulqa as-sawabu wal haqqu fi raw'ihi ilhaman min Allah ta'ala. Ka duba littafin da ake ce ma Sharhu Kitab al-Amsal, mujallad na farko, shafi na 151, ya kawo bayanai mai masu tsawo akan hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Umar, cewa yana cikin mutanen da Allah ke masa wahayin ilhama, kuma gashi ba annabin Allah ba. Malamai suna cewa abin da manzon Allah yake cewa akwai mutane da ake kiransu muhdasuna ko muhaddisun, ma'anar maganar yulqi fi afidatihim ilma, Allah yana jefa ilimi a zuciyarsu ba tare da sun je gaban wani malami sun yi karatu ba. Wato Allah ya ware wasu bayinsa ya musu albarka, ba sai ya tafi gaban wani ba, Allah yana iya jefa ilimi kai tsaye zuwa ga zuciyar shi. Waɗannan mutane an yi su a zamanin da, kuma an yi su a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda manzon Allah ya ba da misali da Sayyidina Umar. Ka duba Fada'ilus Sahaba, ya kawo kissa na Sayyidina Umar, ya ɗauko irin waɗannan misalai, mujallad na farko, shafi na 362. A Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa inna ma ya'ni man yulqa fi raw'ihi Min jihatil mala'il a'la shay'un. Daga sama Allah zai umarni ga mala'iku su jefa ilimi a zuciyar wani bawansa, alhali wannan mutumin ba annabin Allah ba ne. In kana son bayani akan irin wannan, sai ka nemi kaman littafin Sheikhul Islam Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, daga shafi na 59 zaka ga bayanin da Sheikhul Islam yayi. Ya kawo misalin Sayyidina Umar cikin irin waɗannan mutane, yana cewa wa qad wafaqa Umaru rabbahu fi iddati ashiya'in. Akwai abubuwa da dama waɗanda Sayyidina Umar ya faɗi magana, magana ce kuma sai Allah ya saukar da hukunci a kanta. Magana kurum zai, Allah sai ya saukar da hukunci akan wannan magana ta Sayyidina Umar, maganar sa ta dace da hukuncin Allah. Haka zaka samu cikin Fathul Bari, mujallad na 6, shafi na 516, da mujalladi na 12, shafi na 376. In kana karanta manaqibu Umar, falala da maziya, kyautar da Allah maɗaukaki ya ɗaukaka Sayyidina Umar da ita, wanda an samu riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri marfu'an wa lafzuhu, yana cewa qila ya Rasulullah wa kaifa yuhaddithu? Ka ce a zamanin da an samu mutane masu faɗan magana, wannan me ake nufi? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tatakallamu mala'ika ala lisanihi. Akwai mutumin da mala'iku ke magana da harshensa, wato shi yana tsaye ya ɗauka shi ke magana, alhali mala'ika ne yake amfani da harshensa yake magana, kamar yadda ya faru sai na Umar lokacin da yake kan mimbari. Abdurrahman bin Auf yana tambayan sai ce ni kaina ban san yadda abin ya auku ba, illa kawai na ga kaza, na ga kaza, sai na ji ni ina kaza. Kaga mala'ika yake magana da harshen Sayyidina Umar, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato mala'ika shi ne wanda ke magana, ta takallamu mala'ikatu ala lisanihi. Qala, sai ya ce qad kana fi man mada min al-umami muhdathun. Fassara al-muhdath bi fathi ad-dal wal mulham bi fathi ad-dal aidan wal mulham bi fathi al-ha'i. Wa qad akhbara kathirun min al-awliya. Ace al-muhdath ko ace al-mulham shine mutumin da Allah madaukake masa irin wannan kyauta, ya bashi ilhama, sai a ce masa muhdathun ko a ce masa mulhamun, yadda ya zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke iya ba da labari an umurin mugayyaba fa kanat kama akhbaru. Idan mutum ya tashi ba da labari ya ce kaza da kaza da kaza, sai abin ya auku kuma yadda ya ba da labari. Wannan shi ake cewa al-mulham, mutumin da Allah ya masa ilhama. Suna nan da yawa a tarihin musulunci, kamar yadda Bin Bazu ya faɗa. Wannan bai ƙare ba, an same su a zamanin da, kuma za a ci gaba da samun su har zuwa tashin kiyama, domin kyauta ce ta Allah Maɗaukaki. Ba ka cewa ga irin mutanen da Allah ya ware zai musu kyauta banda wasu. Kyauta ce ta Allah, wannan kyauta kuma Allah Maɗaukaki yana iya ba da ita ga wanda ya ga dama. Waɗannan mutane suna cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu kyauta, wato gashi kuma su ba annabawa ba ne, amma Allah yana musu kyautar wahayi, yana saukar da wahayi gare su. Don haka don an ce wane ya samu wahayi, wannan bai sa ya zamanto annabin Allah. Ana iya samun mutumin ƙwarai ya samu ilhama kamar yadda Sayyidina Umar ya samu. Sannan akwai abin da ke aukuwa kuma da ake kiransa alfirasa, wanda shi ma ya samu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikhul Islam ya yi maganganu a kansa, alfirasa, wanda yana ƙarƙashin babi na al-muhdasuna al-mulhamuna laysu bi anbiya'illahi ma'sumin musaddiqin fi kulli ma yaqa'u lahum, fa innahu qad yuwaswisu lahum ash-shaytan bi ashya'in la takunu min iha'i rabbi bal min iha'i ash-shaytan. Ka duba littafin sa an-nubuwat, shafi na 477. Haka nan Majmu'u Fatawa, mujallal na 11, shafi na 238. Ana samun mutane waɗanda suke yin alfirasa. Alfirasa ita ce cankar gaskiya. Idan ya faɗi magana, magana sai ta dace da yadda aka faɗa, kuma shi ba matsafi ba. Idan ka duba tafsirin Ibn al-Uthaymin, mujallal na 3, shafi na 368, at-tafsir samin, Ya kawo bayani yana cewa wa kasirun minan nasi, ana samun mutane da dama, yu'tihim Allah subhanahu wa ta'ala ilman bil firasa. Allah yana ba su ilimi, ilimin nan da ake kira al firasa. Idan suka kalli fuskar mutum, suka hukunta wannan mutumin nan kaza ne, to da wuya ka samu mutumin ba haka yake ba. In suka ce wane yana da alamar mutumin banza ne, to wannan mutumi da wuya ka samu baya cikin mutanen banza, ko da dai al'amarin gaibi ne. Kyauta ce Allah ya musu, ya ba su wani ilimi da ake kiransa alfiraqa, wanda shi ma nau'i ne na wahayi, wato yana daga nau'i da ilimin gaibi wanda Allah kan yi kyautarsa ga bawa. Ya'lamuna ahwalal insani bi malamihi wajhihi, inji al-Usaymin, ya ce idan suka kalli mutum ta alamar da take fuskansa kawai suna iya ce maka wane kaza ne, kuma shine. Wa kadhalika ba'du ibaratihi. Wannan ya samu ayoyin Alqur'ani, kamar misali inda Allah yake cewa am hasibal ladina fi qulubihim maradun.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Allah ya ce am hasibal ladina fi qulubihim maradun. قال الله عز وجل أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. Shin waɗanda cikin zukatansu akwai cuta na munafinci suna tamanin Allah ba zai fitar da kulle-kullen da ke zukatansu ba? Allah ya ce ma annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walau na sha'u, da mun ga dama, la'arainakahum, da mun nuna maka su, da zaka gane munafiki kai tsaye, fala araftahum bisimahum. Amma duk da haka zaka ga, wato Allah yana cewa da ka san su ta alamar su. Da Allah ya ga dama da ya sanya alama ga munafiki yadda in ka gan shi ka gane. A duk da haka sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. Zaka iya gane munafiki ta tuntuɓen harshe, ta yadda yake magana. Maganarsa zaka samu akwai tukka da warwara. In dai mutum yana tare da munafici, maganarsa tana nuna matsayinsa. Wallahu ya'lamu a'malakum, Allah yana sanin ayyukanku. Wato kenan ayan nan tana nuna mana ta yadda mutum ke magana kana iya gane halinsa. Sannan ashe tun da zaka iya gane halin mutum ta yadda yake magana, ashe kenan ta siffar mutum ma kana iya gane shi. Wannan ya samu bayani na malaman sunna da yawa, hatta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya ji kansa, yayi magana akan haka, yana cewa wato asluha, asali idan aka ce al-firasa, mutumin da Allah ya bashi ilimi ko ya saukan masa da wani nau'i na wahayi na ilhama wanda yake iya gane mutane, ya bambanta mutumin kirki da na banza, ya ce asalinsa nurun ya qazifu Allahu fi qalbi abdihi, wani haske ne wanda Allah ke jefawa a zuciyar bawa. Idan Allah ya jefa wannan haske a zuciyar bawa, yufarriqu bihi bainal haqqi wal batil, da zaran an zo ana magana gabansa zai iya gane gaskiya, zai iya gane ƙarya. Wa haqiqatiha wal hali wal atil was sadiq wal kadhib. Mutane biyu sun zo da maganganu gabansa zai iya ganewa wani shike da gaskiya, wani shike da ƙarya. Wani haske ne da Allah ke sawa a zuciyar bawa ya iya bambantawa. Wannan shi ake ce ma alfirasa. Wannan haske kamar nau'i ne na wahayi, dan nau'i ne na sanin ilimi na gaibi. A mutane biyu sun taho suna magana gabanka, abin da ya faru ba a gabanka ba ne, amma ta yadda wannan ya gabatar da bayani da yadda wancan ya gabatar da bayani, sai ka ce wani kai ke da gaskiya, wani kai makaryaci ne, kuma baka gurin. Ya aka yi ka sani? Saboda wancan haske da Allah ya sa a zuciyarka na iya gane al'amarin gaibi ko da cewa baka gurin. Wannan shi ake ce ma alfirasa, wanda malamai suke kwatanta shi da ayar Alqur'ani wanda Allah ke cewa aw man kana maitan fa ahyaynahu.
أو من كان ميتا فأحييناه كمن يمشي به في الناس
Masaluhu fi dhulumat.
كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها.
Kazalika
كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Haka ne, aw man kana maitan fa ahyaynahu, wanda ya kasance matacce muka bashi rai, waja'alna lahu nuran, muka bashi haske, yamshi bihi fi nas, yana tafiya da wannan haske cikin mutane. Yana zama daidai kamar masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha, yana zama ɗaya da wanda ke cikin duhu babu ranar fita daga cikinta, ba sa zama ɗaya. Wato Allah yana da kyauta da kammabawa, yana iya ɗaukan haske ya sa a zuciyarka, wanda hasken nan da shi za ka gane gaskiya, ka gane shiriya, ka gane bata. A don haka ba abin mamaki ba ne don an ce maka Allah ya saka wani haske a zuciyar wani bawa wanda in ya faɗi magana, magana sai ta dace da gaskiya, wanda shi ake cewa alfirasa. Malaman sunna kaf sun tabbatar da cewa yana nan a ƙarƙashin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba Madarijus Salikin, mujallad na 2, shafi na 483. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi maganganu masu tsawo a kai. Don haka Sheikhul Islam cikin Majmu'u Fatawa, mujalladi na 25, shafi na 314, ya ce ittafaqa ahlul ma'arifa wat tahqiq. Don haka kyaututtukan Allah suna da yawa. Allah yana iya ba da karama ga wali, Allah yana iya ba da ilhama kamar yadda ya ba da ita ga Sayyidina Umar, yana iya ba da alfirasa ga mutum. Kyauta na nan da dama wanda kuma a dalilin su zaka ga mutum ya aikata abin mamaki. Sannan matsafi shi ma yana tsafi, tunda shi ma nashi wahayi ne, yadda Allah maɗaukaki ya faɗa mana a Suratul An'am: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
walau sha'a rabbuka ma fa'alu.
ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Shi ma matsafi wahayi yake samu yanda mutumin ƙwarai ke samun wahayi. Annabin Allah ya samu wahayi, matsafi ma wahayi yake samu daga wane? Daga shedan. Hal unabbi'ukum ala man
قل أنا أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
yulquna. Don haka shedanu suna wahayi ga mabiyansu, su ne matsafa. A Suratul An'am Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنهم لمشركون.
Don haka abin mamaki in ya auku, in ji Shekul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 25, shafi na 314. Shekul Islam ya ce dan kaga wani abin mamaki ya auku ga wani, kar ka ce waliyi ne. Waliyan akwai na shaidanu, akwai na Allah. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura. Shaidan yana yin wahayi ga matsafi, Allah yakan yi wahayi na ilhama ga waliyi. To abin mamaki kuma kowane yake, matsafi yayi abin mamaki, waliyi yayi abin mamaki, ya za a yi ka gane bambanci? Shekul Islam ya ce ittifaqan malaman sunna kaf sun ce innar rajula, da za ka ga mutum law tara fil hawa'i, kawai ka daga ido sai ka ga mutum yana tafiya a sama shi kadai, babu jirgi, yana takawa yana tafiya a sama. Aw masha alal ma'i, ko kuwa ka ga mutum yana tafiya a kan ruwa, lam yuttaba, Ba za a ce mutumin ƙwarai ba ne illa an yakuna muwafiqan li amrillahi wa rasulihi. Aikinsa kawai ake dubawa, wannan aikinsa ya dace da maganar Allah, aikinsa ya dace da maganar manzon Allah. Idan aikinsa ya dace da maganar Allah, ya tabbata mutumin ƙwarai ne, to sai a ce eh, babu mamaki waliyin Allah ne. Amma nan ma baka hukuntawa. Saboda haka abin da ke cutar da mutane kenan, matsafi ya taho da sutura na malamai, dan babu boka da zai kira kansa boka sai ya kira kansa malam. Ya naɗa rawani, ya buga tsafi, ka zo gabansa ya ce a'a malam Tanko an zo. To kai baka taɓa ganin shi ba, gashi ya kira sunanka da zuwa ce a lalle wannan waliyi waliyin shaidan ba. Shekul Islam ya ce wa man ra'a min rajulin mukashafa, idan ka tafi gaban wani mutum sai kaga ya yaye al'amarin gaibi, kawai ya faɗi al'amarin sirrinka wanda kai baka taɓa ganin shi ba, amma kana zuwa sai ya ce maka wani an zo, yaya aka bar gida, ina ɗanka wani da matar ka wance, kuma baka taɓa ganin shi ba, kuma gashi yanzu yana zaune yana gaya maka gaibi. Shekul Islam ya ce mukashafa kenan, idan malami ya yaye maka ilimin gaibi, au tasiran, ko koye wani tasiri, tasirin shine misali ya aikata wani abin mamaki wanda ya canza wata matsala, baka da lafiya, Allah cikin ikonsa yana maka addu'a ka warke, kaga wannan abin mamaki, addu'arsa ta yi ma tasiri, ya yi maka wani abun mamaki. Shekul Islam ya ce fattabi'hu fi khilaf, ya ce fattaba'ahu fi khilaf alkitabi was sunna. Mutumin nan da ka zo gaban shi kaga cewa ya faɗa maka al'amura na gaibi ko ya maka wani abun mamaki, amma sai ka lura wannan malamin bai sallah, kaga ya tabbata boka ko? Aikinsa bai dace da ayar Allah da kuma sunnar Manzon Allah ba. A gashi malami da nade amma kuma baya sallah, kuma ya faɗa ma maganganu na gaskiya, baya sallah, ba a ganin sa wajen ayyuka na alkhairi, domin duk inda mutum ya kai ga tsafi akwai abin da shedan zai raba shi da shi. Ba zai yiwu ka ci riba biyu ba, ka bi shedan ka bi Allah. Dole ne ka ɗauki guda, ko dai ka ɗauki shedan ko ka ɗauki Allah. Shedan shi kansa yana da wannan kishi. Kamar misali boka bai isa yayi bokancinsa, kenan ya ci riba ta wajen shedan ko? Sannan kuma a same shi yana tsayi da sunnar Manzon Allah, a ba za su haɗu ba. Shi shedanin da zai bashi gudunmawa ba zai yarda ba. E dama sharaɗin aljani in kana son ka samu gudunmawarsa to dole ka bar Allah. Saboda haka duk inda boka yake ka lura da kyau, ko dai ka samu baya sallah ko kuwa yana sallan amma in ka lura zaka tarar bai alwala, ko kuwa yana alwalan amma bai wankan janaba. Kaga kenan idan zai yi alwala yayi sallah, ya zama to akwai janaba a jikinsa, akwai sallar? Babu ita. To sai yayi wani abu wanda zai raba wannan bokan da Allah, to sannan aljanin ya samu damar bashi gudunmawa na sanar da shi ilimi na gaibi. A don haka Shekul Islam ya ce don kaga mu kashafa gaban wani ko wani tasiri, wani abin mamaki, mutum yana tafiya a sama, a ga mutum yana tafiya a kan ruwa, ga mutum yana ba da labarin gaibi, ya ce kuma sannan ka dubi aikinsa, aikinsa bai dace da ayar Alqur'ani ba, bai dace da sunnar Manzon Allah ba, ka bi umarninsa. Shekul Islam ya ce kana min jinsi atba'i Dajjal, da kai da wanda ya bi dujal a ƙarshen zamani matsayinku guda a ranar tashin kiyama. Domin ka tabbatar malamin banza ne, ka tabbatar matsafi ne wanda babu ruwansa da Allah, ya faɗa ma magana kawai na gaibi ya kama hankalinka, shikenan duk abin da yake kai sai kai. To daga nan da kai da dujal wanda zai zo a ƙarshen zamani babin ku guda. Fa inna Dajjal yaqulu lis-sama, domin idan zamani ya zo ƙarshe, Sheikhul Islam ya ce dujal zai taho kamar yadda ya tabbata a hadisan manzon Allah. Idan dujal ya taho zai dubi sama ya ce mata amtsiri ki zubar da ruwa, wallahi sama sai ta zubar da ruwa. Fa tumtiru, in ji annabi Muhammad. Wa yaqulu lil ardi, dujal zai dubi ƙasa sai ya ce mata an biki ki tsirar da shuka, wannan ƙasa za ta fitar da shuka. Fatun bitu, Har ma mutumin da ya yi imani da shi, ka yarda cewa shi ne Allah, to garinku sai ya ce a muku ruwan sama kuma ku samu amfani na gona. Ku kuma garin da ku yarda shi ne Allah ba, zai ce ba za a muku ruwa ba kuma ba za a samu ruwan ba. Manzon Allah ya ba da labari. Idan akwai boka, shin kana jin da bokan da bokancinsa ya kai ƙarfin na dujal? Wa yaqulu lil khariba, za a zo wucewa ya ga kufayi mataccen gari, sai ya ce akhriji kunuzaki, duk arzikin da mazaunan wannan kufayi suka binne a garin da ya fito. Yanzu kai iliminka sai an yi ƙoƙari an yi amfani da na'ura kafin za a tono fetur ko? To dujal in ya zo wucewa garin nan ya ce zinarin garin nan ya fito, sai ya fito saman ƙasa. Manzon Allah ya ce bala'in da ke tare da dujal ya kai makura yanda ma min nabiyyin ba a taɓa turo annabin Allah ba illa kad anzara ummatahu Dajjal. Face kafin ya bar duniya sai da ya ce ma al'ummarsa ku yi hatara, akwai wani ƙwararren matsafi da ke tafiya yana zuwa, in ya zo sunansa dujal, ba zai raba ba zai bar ku da imani ba. Dukkan annabawan Allah sun yi gargaɗi game da al'amari na dujal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana unzirukumuhu, ni ma ina gargaɗin ku game da al'amari na dujal. Innahu a'waru, ga alamomin da za ku gane, saboda gaskiya al'amarinsa akwai ban tsoro. Dujal zai raya zai kashe. Ina ce Allah yana rayawa ya kashe, to dujal zai raya zai kashe. Duk abin da kake tunanin Allah na yi, to dujal ɗin ka ce zai maka, zai yi wuta zai kuma yi aljanna. Don haka al'amarinsa yana da bala'i rikitarwa. Musulmin da ke wannan zamani wanda ke tsira da imaninsa kaɗan ne. To amma ga ta inda za ku gane cewa dujal ba Allah ba ne. Na farko yana da ido guda, innahu a'war, wato idon sa guda ne. Malamai sun yi maganganu a kai, magana tana da tsawo ƙwarai, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah laysa bi a'war, shi Allah ba ido guda ne gare shi ba. Maktubun baina ainihi, kuma an rubuta tsakanin idanun dujal guda biyu, wanda shi yake nuna maka cewa ɗaya idanun nasa baya gani da shi sosai, amma akwai idanun guda biyu, ba wai ido ɗaya tak ne yake da shi ba, wato idanunsa biyu amma ɗaya matacce ne, ɗaya yake gani da shi. Sannan tsakanin idanun nasa guda biyu an rubuta kafirun. Manzon Allah da kansa yake kafara ya qara'uhu kullu mu'min, dukkan wani mumini zai karanta a fili, da ka dubi fuskar dujal zaka ga an rubuta kafiri. Ƙari'un matuƙar ka iya karatu wa gairu ƙa'irin da ma wanda bai iya karatu ba inda yana da imani, da ya kalli fuskan dujal zai ga wannan. Manzon Allah ya ce to wannan ita ce alama da za ta nuna muku cewa dujal ba Allah ba ne. Wa'lamu, ku sani, anna ahadan minkum lan yara rabbahu hatta yamuta. Sannan abin da zai gwada muku cewa ba Allah ba ne, ina tabbatar muku tun daga yanzu babu wanda zai ga Allah sai ya mutu. Wato sai dai a ranar tashin kiyama. A nan duniya ba za ka iya ganin Allah ba. Don haka wanda ya zo maka a nan duniya ya ce maka Allah ne saboda ya kware da tsafi, kar ka yadda, dujal ne. Sannan alamar yana da ido guda, da dai yana da iko kamar Allah, ai da ya kawar ma kansa muni. Ai ido ɗaya muni ne ko? Mai ido ɗaya ai shi ke da kyau. To inda yana da iko kamar na Allah, da ya kawar ma kansa muni, ya ba ma kansa idanu guda biyu. Tunda bai iya kawar ma kansa da wannan muni ba, ya gwada cewa ba Allah ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya ma sahabbai. Sahabbai suka ce yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da muhimmanci wajen koya musu wannan addu'a yana daidai da yadda yake ba da muhimmanci wajen karantar da su sura ta alqur'ani. Annabi na cewa idza qa'ada ahadukum fi salat, idan ɗayan ku ya zauna a sallah, lokacin da ka gama tahiya kafin kai sallama, falyasta'iz billahi min arba'in, ya nemi tsarin Allah daga sharrin abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid Dajjal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsananta umarninsa ga sahabbai, wanda a dalilin haka aka samu tabi'ai waɗanda suke cewa addu'an nan wajibi ne a sallah, ba wai sunna ba. Wajibi ne musulmi yayi wannan addu'a kafin ya gama sallah.
Sallar ta farilla ce, sallar ta nafila ce, ya kamata a ce duka kayi mata wannan addu'a, saboda kana neman makanka tsari daga sharri mafi girma a duniya: sharri na dujal, sharri na azabar jahannama, fitinar rayuwa da ta mutuwa, ga kuma azabar wutar jahannama da na kwanciyar kabari. A ya zamanto kowace sallah kafin kai sallama ka roki Allah akai abubuwa guda uku ɗin nan. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya karantar da mu mu dinga wannan addu'a? Saboda haɗari wato game da sihiri da ke tare da dujal. Wannan yake nuna maka cewa shi matsafi yana zama haɗari ga mutum mai imani. Kai ne kana da imaninka, aka ce maka je ka wajen malam wani saboda damuwar da take tare da kai, zai taya ka addu'a. Kana zuwa sai ya faɗi sunanka, ya faɗa ma sunar matanka da na ɗanka. Matsafi ne ƙwarai. Dan kuwa in ba haka ba ya aka ya sani? Malamai sun ce na'am, waliyin Allah yana iya sani. Ta ina za a bambanta? Ta ayyukansu. Tun da aka ce ma je ka gurin malam wani zai iya sanar da kai, boka ne. Domin me karama baya samun shahara. Yana da kyau mu gane mutumin da ke da karama, idan Allah Maɗaukaki ya maka kyautan sanin gaibi, ba abin mamaki ba ne don Allah ya baka karama yadda zaka iya sanin sirrin mutane. Idan karama ce, to kai ba za ka tallata kanka yadda jama'a za su ringa zuwa gurinka kana gaya musu ba. Don haka duk sa'ilin da ka ji wani mutum yana faɗin sirri, wannan mutumi ba karama ba ce, babu shakka matsafi ne. Domin inda karama ce zai so al'amarinsa ya ɓuya, saboda bayan Allah ba sa son asirinsu ya tonu. Kyauta ce Allah Maɗaukaki ya ba su, to sukan yi ƙoƙari su tsare imaninsu tattare da wannan kyauta da Allah ya ba su. Don haka Shekul Islam ya ce idan za ka je gaban malami ya gaya maka wani al'amari na gaibi, ka dubi aikin malamin, ka kwatanta da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamanto lam yattabi illa an yakuna muwafiqan li amrillahi wa rasulihi. Ba ka bin maganar wani mutum sai fa aikinsa ya dace da Alquran wa sunna. Idan malamin sunna ne ce ma kaza da kaza, ya ce alhamdulillah, sam'an wa ta'atan, matuƙar umarnin da ya baka bai saba ma Allah da kuma na manzon Allah ba, saboda manzon Allah ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Dan haka komai darajar malami, duk inda malami ya kai ga ƙoƙarin tsayuwa akan sunna, in ya ba da umarni, umarnin nasu ya saba ma umarnin Allah da na manzonsa, haramun ne a ɗauka, sai a jefar da shi. Ya zamanto ka tafi gaban malami, ka dubi aikinsa, wa man ra'a min rajulin mukashifatan aw ta'thiran fattaba'ahu. Ka je gaban malami sai ka ga wani abin mamaki, malamin kuma ya zamanto aikin nasa fi khilafil kitabi was sunna, ya saba ma ayar Alqur'ani da sunnar Manzon Allah. Duk da haka ka bi wannan malami, kana min jinsi atba'i Dajjal. Babu shakka kana cikin jinsin waɗanda suke bin dujal, saboda ga irin bayanin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da al'amari na dujal. Dujal zai iya tayar da matacce, ya murhu an ya kuma fa ya ya samu kabari ya ce wanda ke cikin wannan kabari ya tashi, kuma zai fito da rai. Wa ma'a zalika kafirun mal'unun aduwwun lillah. Duk da haka kafiri ne la'antacce, makiyin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana gargaɗi game da al'amarinsa. Allah madaukake mana kariya game da sharrinsa da ma sharrin mabiyansa waɗanda muke tare da su a waɗannan zamunna, miyagun malamai masu batar da bayin Allah. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا وارض عنا وتقبل منا وأدخلنا الجنة ونجنا من النار، وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ai haƙuri, ba za a amsa tambaya ba, ina fama da.